Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 8. Jummalo tana zaune tana tunanin abin da za ta yi masa ta bakanta masa. Buɗe labulen ta yi sai ta yarba da motarsa mai kyau. Murmushin mugunta ta yi sai ta fice daga cikin ɗakin ba tare ta kula da kakata ne da take cewa, "Ina za ki Jummalo? Kin ga ki bari wancan mai zuciyar Fir'auna ya tafi, domin wallahi ya duka mini ke rashin mutunci zan masa." Kai tsaye kicin ta shiga, ta samu wuƙarta mai kaifi da ƙarfi. Gurin motarsa ta je ta samu ƙaton dutse ta ringa bugawa. Har tayar motar ta sace, da sauri ta ruga cikin gidan, tana murna don ta san sai ya jawo shi kamar zai kashe kansa yau. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A daidai falo suka haɗu, Hajiya ta rako shi suna hira. Kallon ta ya gani yadda ta ɗan razana na ganin shi. Gani yadda ta yi, daga shi har Hajiya suka raka ta da idanu. Wani wawan tsaki ya saki zai fice, aiko kafin ya fita ta mayar masa da nata tsakin. Hajiya ta ce, "Don Allah kar ka ringa biye wancan yarinyar, saboda ba ta da hankali, ni ban taɓa ganin mace irin ta ba. Wallahi ta ne ta cuci rayuwar yarinyar nan." Kar ki damu Hajiya, daga yau ba zan ƙara yarda na ƙara ganin ta ba, saboda na tsani ta, bana ƙaunar na ringa ganin ta ma. Allah ya saka da alkhairi hidimar biki da kai, ta ce tare da kawar da zancen. Amin, Allah ya ba su zaman lafiya. Hira suke har suka isa gaban motarsa. Hajiya na tsaye shiga bayan yi mata sallama. "Don Allah in ka je Zaria ka gaishe mini da su, duk za su ji Hajiya." Ya ce tare da fara ƙoƙarin tuƙa motar, da ya kunna sai ya lura ta yi ƙasa gaban motar. Gabansa ne faɗi sosai, da sauri ya kashe motar ya fito. Yana son duba abin da ya faru domin ya san motarsa lafiya take. Hajiya kallonsa ta cikin damuwa, ganin yadda lokaci guda fuskarsa ta canza, idanunsa suka kaɗa. Saboda ganin aika-aikar da ta yi masa, domin ya tabbata ita ce kawai za ta yi masa. "Lafiya soja?" Ta yi masa tambayar da sauri, saboda zuciyar da ta tike shi kasa magana yi, sai kawai ya nufi cikin gidan yana huci. A ɗakin Jummalo rawa take cikin farin ciki domin abin da ta yi masa ta san sai ya kusa kashe kansa saboda baƙin ciki. "Ina fatan ba wani abu kika yi masa ba. Kin ga ki fita harkar wancan mara imana." Magana ta makale mata sakamakon ganinsa ya shigo yana huci kamar mesa. Kai tsaye inda take je ba tare da ya kula da kakatani da take masa magana ba. Wani irin wawan mari ya sakar mata, sannan kuma ya fara dukanta yana hauranta ta ko'ina. Saboda kafiya da taurin rai, ƙoƙarin rama kawai take, kuma bakinta bai mutu ba, sai zagi da take hauna masa. "Aliyu, lafiyar ka ɗai kuwa? Don Allah ka daina dukanta." Cewar Hajiya tana riƙe shi, amma bai kula ba, so ke kawai sai ya karya ta. "Zuwa na birni ya zamar mini masifa. Hajiya, wallahi in ya kashe min jika sai mun yi shari'a da shi." Ganin dukan da yake mata kuma ya ki dainawa, sai kawai ta fashe masa da kuka sosai. "Aliyu, in har ni na haifi ubanka ka daina dukan yarinyar nan, domin zan iya masa baki." Cak ya tsaya yana huce kamar mesa. Ganin haka ta fito da shi falo tana share hawaye. "Na rantse ba zan yadda ba, dole ki ɗauki mataki, kuma yau za mu bar gidan nan." Cewar kakata ne tana girgiza, ita kuwa ko hawaye sai ɗora masa zaki kawai take, tana ja masa bala'i, amma kuma ta daku don ta ji jiki sosai. "Hajiya, ki fita daga rayuwarsu, saboda in har za su kasance da ke zan daina zuwa inda kike, ko kuma wata rana za a kulle ne na kisa. Yarinyar nan ta yi mota na fata sace saboda ba ta da tarbiyya. Kai, amma Jummalo bata kyauta ba. Na rasa yadda aka yi ta raina ka. Au, goyon bayan jikanki kike ko? Saboda ke kika haifi ubansa, baki ga abin da ya mata ba?" Kakata ne ta furta tana jijjiga. "Tani, ya kamata fa ki fuskanci gaskiya. Ki gane irin tarbiyyar da kike mata babu kyau. Jummalo mace ce, kuma uwa za ta zama nan gaba. In har baki canza ta kan tarbiyyar da kika bata ba, wallahi zaki da na sani." "Dakata Hajiya, bana son rashin tsoron Allah. Jikanki ya doke ta kuma ki goya masa baya? Kina gaya mana jika ta bata da tarbiyya? Tana da shi ne? Dube ta tamkar jaka, yarinya da bata da maraba da dabbobi. Saboda wallahi da na zauna da ta gara na zauna da kare." "Aliyu, kar ka ƙara magana, ba sa'ar ka bace," Hajiya ta ce da shi. Jin ya danganta Jummalo da kare sai ta fashe da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman kin ɗauko ni ne daga ƙauye don ki wulaƙanta ni da jikata? Zumunci bai ce haka ba. Saboda inda kin tuna zaman da iyayenmu suka yi, bai kamata ki mini wannan rashin mutuncin ba. Amma babu komai, yau zan bar gidan nan, ba zan ƙara mintuna ba. Kada ki ƙara tunanin kin san ni ko zuwa gurinmu, saboda dan kina kawo mini abu ba zai taɓa sanyawa na yadda ki ringa zagin mini jika ba. Jummalo ita kawai nake gani na ji daɗi.
Hajiya sai ta rasa bakin magana, ganin yadda ta harzuka tana hawaye sosai. Jamalo da take cikin ɗakin ta jin kukan kaka ta ne. Da sauri ta ɗauko gobar da ta zo da shi ta fito. "Waye taɓa mini ke? Yanzu na sakar mishi harbi," ta ce tare da dafe gobar tana zara ido. Ganin ta saita shi sai zabar zai yi kanta. Hankalin Hajiya ya tashi sosai, domin ta san in har ta ƙyale shi ba za yi da kyau ba. "Aliyu, maza ka bar gidan nan," ta furta da ƙarfi tana kallon sa. "Hajiya, ki bar ta ne mata dukan da sai na gyara rayuwarta, domin wallahi tsaf zan iya kashe ta," ya furta tare da kai mata hauri. "Na ce ka fita, za mu waya." Gani yadda ta yi maganar sai ya fita daga gidan. Mai gyara ya kira, sannan ya ɗauki motar da ake fita da Hajiya ya tafi gidansu. A mota ku ji yake kamar zai kashe kansa da bakin ciki. Ya so a ce ta bar shi ya karya ta. Da ya isa gida, hon ya yi, mai gadi ya buɗe masa. Daɗi ne ya tsaye da Momi da suka fito za su anguwa. Ganin sa farin ciki ya kama su sosai. "Soja mazan fama," cewar Daɗi lokacin da ya ƙaraso. Ya durƙusa da makullin mota a hannunsa. "Ina wuni, Daɗi? Momi, ina yini? Lafiya ƙalau, ya gurin aikin?" Suka haɗa baki a tare suka yi masa tambayar. "Lafiya ƙalau, hutu na samu na ci bari na zo ne kwana 2." "Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara tsare mana kai." "Amin, Daɗi," ya amsa yana miƙewa. "Lafiya na ganka da motar Hajiya? Ko ta jirgi ka zo soyayya ta tashi?" Ya masa tambayar da ya sanya shi murmushi. "Motata tana gidanta ne. Wani yar iskar mara kunya yarinyar da muka je ƙauye ta fasa mini mota. Na ganta a gidan Hajiya za ta yi min rashin kunya na buge ta. Shine ta je ta yi mini faci." Zara idanunsu suka yi gaba dai suna faɗin, "Jimmalo? Ai Jimmalo ba ta da hankali. Ni mamakin Hajiya ma nake da take ganin kamar za ta shiryu. Ita tunanin yadda za ta yi ta ƙwace yarinyar take don ta canza mata rayuwa," cewar Momi. "Wannan yarinyar, Momi, ai ba za ta taɓa shirya ba fa. Kina ganin ta san ba ta da hankali. Hajiya ko ta karɓi ta wahala za ta sha. Gashi ta tsufa, haka kawai ta sanya mata cuta." Daɗi ya ce, "Ni ma abin da na yi tunani kenan, domin wanda ya nisa baya jin kira. Ta ƙyale ta kawai, saboda duk wanda ya ɗauki yarinyar nan ya ɗaukar wa kansa jaraba ne. Ka ƙazanta, ga rashin kunya da zagi kamar yar maguzawa. Dadi, ina zargin tana fitsarin kwance ma saboda wani irin zarni da nake jin tana yi." "Zai iya yiwuwa, domin yarinyar nan sakarya ce da sangarta ya yi mata yawa." "Allah ya kyauta, wallahi ina baƙin cikin da ta fito a yaruwar mu, saboda ƙiyayyar jini nake mata fa." Cewar sa ya miƙe tsaye. "Ya za ka yi tunda Allah ya haɗa jinin?" cewar Daɗi. "Bari na shiga ciki na wanka na shirya kafin Abdullahi baka nake gyara min motata. Yau zan shiga garin Zaria insha Allah. Gurin mutuniyar taka ko? Anta Amarya," cewar Daɗi ya ce yana kallon sa. "Eh, amma zan je na gaishe da su Baba Ɗanlami ne murnar biki. Yana da kyau, zumunci abu ne mai kyau, duk da cewar na san dai dalilin zuwan ya ƙarfafa dan Anta Amarya ne." "Haka ne, Daɗi, kwana 2 ban je gurin ta ba." Ai shi da Anta Amarya ba a jin kansu. Ko ranar bikin ana ta yi mishi tsiya sai kare shi take. Yarinya tana da kirki sosai, domin ya aure ya samu mace mai nutsuwa da hankali. Gaskiya kam kin ga ta yi karatu sannan tana da tarbiyya. Shi kansa yana yabanta. Na tabbatar da ce tana da yarinya babba, a yadda Aliyu yake mugun shiri da ita zai yi auren yarta. Kallon sa yana murmushi domin zai iya din. Tana da hankali da nutsuwa kamar yayansa, haka yake jinta. "Bari na shiga ciki, ina Nusaifa, Umma da Auta?" "Umma ta je ɗauko shi a makaranta," cewar Momi. Cikin ɗakin sa ya shiga ya ajiye jakar goyon da ya zo da shi da kaya kala biyu ciki, sai turare da ɗan tarkacensa. Ajiyar zuciya saki cikin ɓacin rai, ya so a ce Hajiya ta bar shi fa ya cire mata haƙori. Wanka ya shiga ya ta turza jikinsa domin ganin ta ya sanya mishi ƙyamar kansa. Sai da ya ɓata lokaci gurin yin wankan, sannan ya fito shirya cikin shigan manyan kaya ya sanya hula. Ya yi kyau sosai kamar ka sace shi ka gudu. Wayar sai ɗauka don ya fito falo ya ci abinci. Nusaifa ce a falon tana shirya masa abinci. Sai nan da yake falon yana kallon katun. Ganinsa da sauri ya tashi ya rungume shi, "Auta, ya kake?" "Lafiya lau ya captain, where is my promise?" "Yana ɗaki na, ga makullin ɗakin, kai da Nusaifa ku ɗauki tsarabar ku." "Thanks, brother," ya furta cikin tsananin farin ciki. "Sannu da zuwa ya captain," cewar Nusaifa tana kallon sa. "Yau ya kike a karatu?" "Alhamdulillah, mun yi hutun semester, za mu shiga 200 level." "Da kyau, ai karatu sosai, banda kula samari da gawaye ba." "Insha Allah ya captain," ta ce masa tana kallon sa. Dining ya wuce don ya ci abinci, amma sai kawai ya ringa tuno fuskarta da haƙoranta. Da sauri ya miƙe jin amai yana taso mishi. Mamaki yake yadda Hajiya ta iya sababin tana cikin gida. Wayarsa ta yi ƙara alamun ana kira. Ganin Abdullahi bakanike ne, sai ya miƙe ya fito ba tare da ya ɗauki wayar ba, saboda ganin an buɗe masa gate ya shigo da motar. Karɓar makullin motar ya yi bayan ya yi masa godiya ya shiga cikin gidan da motar.
Bayan fitarsa, Hajiya sai ta rasa yadda za ta yi da su. Ta kalli Kakatani da take ta kuka tana face majina. Sannan ta juya kallonta ga Jummalo da take aika masa da zagi buhu-buhu. Kanta ya kulle har ta yi da na sanin gayyato su gidanta. Wallahi Hajiya, kin nuna min jika ya fi ɗan uwa. A gaban idon ke duki jikata, amma da yake ita ba mutum ya haife ta ba, sai kika kasa ɗaukar mataki. Haba ta ne, yaron nan fa magidanci ne, ba ƙaramin yaro ba ne da zan kama shi da duka. Ke baki ga rashin kunya da ta yi mishi ba ne? Bayan zagin da take masa har da ya masa faci? To dan ta aikata haka ai ba sata ta yi masa ba, da zai sanya kafafu yana hauranta tamkar ta yi mishi sata. Da kin ƙyale ni na sakar masa gwafar nan a rado, da sai yi fitsari a wando, mugu a zalimi mai idanun doki. Ta ce cikin zallar rashin kunya. Ta ne zan gaya miki gaskiya ko da ba kya so, tarbiyyar da kike ba yarinya na fa cutarwa kike mata. Wallahi in har baki gyara ba, har kika bari Allah ya ɗauki kwanakinki, baki canza mata rayuwarta ba, kin cuce ta kuma nan gaba sai ta yi da na sani sosai. Sautin kuka Kaka ne ta ƙara saboda gani take kamar wulaƙanci Hajiya take mata don tana da kuɗi. Don haka faɗi take, na gode da rashin mutuncin da kika yi mini, yau za mu koma ƙauye, ba zan ƙara zama a cikin gidanki ba, domin tozarcin da kika yi mini ya isa. Kin kira jikata mara kunya, bayan jikanki ne mugu azzalumi mara kunya. A gaban ke dokar mini jika kuma ya gaya mini maganganu marasa daɗi, amma baki ce komai ba tun da shi yana da kuɗi, ni ko ba mu da komai dole ki wulaƙanta ni. Ba wulaƙanci ba ne, gaskiya nake ƙoƙarin gaya miki. Wallahi tarbiyyar da kika bata ba mai kyau ba ce, kuma kin cutar da rayuwarta. Za ta yi kuka ko da babu ke a rayuwa. A'a Hajiya, zan yi miki rashin mutunci wallahi in har kika ƙara faɗan Kakata ne tana cutata. Kin san wahalar da ta yi ta ciyar da ni har na girma? Kakata ni har aikin ƙwadago ta yi don na samu abinci, amma saboda kin shigo cikin rayuwar mu jiya jiyan nan don kin kawo mana abinci sai ki kalle ta ki gaya mata haka? Jummalo, gaskiya nake gaya miki, kuma dama ɗaci ne da ita. Idan har akwai abin da ya fi cuta ta yi miki, son da take miki da maraicinki ya sanya ta yi miki tarbiyya mara kyawu. Rayuwa ba haka take tafiya cikin haukar da ƙazanta da rashin kunya ba. Dole ki fuskanci rayuwa ki ilimi in har kina son rayuwarki ta kyau. Na yi miki alƙawarin zan kula da rayuwarki da baki ilimi in har za ki zauna da ni. Zan canza miki rayuwarki Jummalo, zan sanya ki a makarantar kuɗi na kuma ɗauki ɗawainiyar rayuwarki har sai kin zama wata aba. Allah Ubangiji ya tsare ni da wahalar da kaina gurin yin karatu. A yadda nake rayuwa hakan ya yi mini, kuma babu wanda zai yi mini dole. Me zan yi da karatun harna? Na addinin ma tun da na iya na sallah Fatiha da ulhuwallahu na daina wahalar da kaina. Kwantar da hankalinki ji kalle, babu uban da ya isa ya miki dole in dai ina raye. Maza je ki haɗa kayanki mu bar mata gidan nan domin ba zan ƙara kwana ba. To Kakata ne, ta furta da sauri tare da shigewa cikin gidan. Hankalin Hajiya ya tashi ganin yadda suka ɗauki zafi, tamkar wacce ta yi musu zagi. Hannu ta kai za ta dafa Kakata ne, amma sai ta fuske cikin murya kuka ta ce, kar ki taɓa ni, na tsane ki, ki manta kin san ni a rayuwa. Domin daga yau na goge duk zumuncin da yake tsakaninmu. Duk wanda zai aibata jikata ba zan ƙaunace shi ba. Da sauri ta janye hannunta ganin yadda take kuka. Jikinta ne ya sanyi sosai har ta kasa cewa komai. Lokaci guda, yadda maganar daɗi cewar ba za ta iya canza su ba, domin sun wuce tunaninta ya dakanta. Abinci da turamin zani ta haɗa musu sannan ta kawo musu falo. Ku yi haƙuri, ban so haka rayuwarmu ta kasance ba. Na so a ce na karɓi Jummalo daga gurinki, na ba ta tarbiyya da ilimi domin rayuwarta ta canza ta samu miji na gari. Amma ga yadda abin ya kasance. Aliyu ya kuskure kuma zan yi masa magana. Kar ma ki masa, ki ƙyale shi, ba sai ya gama zai shiga gonar mu ba? Ya je abin da ya ga dama, duniya ce ta ishi bagaruwa jima. Wata rana in halinsa ne duka sai ya doki wacce za ta sanya a kulle shi. Eh, Allah ya sa kuma ɗan makullin ya ɓata ba, ya mutu a can. Jummalo ta furta har cikin zuciyarta tana fatan haka ya kasance don ta tsane shi sosai. Hajiya dai kasa magana ta yi ganin san ba ta ganin laifin jikarta. Ƙosa ta yi tafi domin kanta har zafi yake mata. Zo mu je Jummalo, ba za mu ɗauki komai daga gare ta ba. Hatta kayan sawa ki bar mata, ai ba a tsirara ta ganmu ba. Sannan na raba zumuncin da yake tsakaninmu. Kar ki ƙara zuwa ƙauyenmu domin in har kika zo ko wani naki sai na sanya an yi muku rashin mutunci. Ganin sun kama hanya za su fita sai ta fara roƙonsu na su bari direba ya mayar da su sannan su tafi da kayan da ta ba su, amma suka ƙi. Na dai gaya miki bana fatan ƙara ganin ki da zuriyarki don haɗuwar mu ta biyu san ba zai kyau ba. In ji Kakata ne, ki bar su, Allah ya sa su yi gigin zuwa sai na raka su da gwafata ina harbin su.
Jummalo ta ce tare da saita gwafar tana dariya. Ganin haka sai ta tsaya cikin mamaki tana kallon su har suka fita. Zama ta yi jabar kan kujerar tana mamakin halinsu, tunda take bata taɓa ganin rikitattun mutane irinsu ba. Hawaye suka zubo a kuncinta na tausayin Jummalo. Domin in har ta ci gaba da rayuwa haka, nan gaba sai ta yi kukan da za ta ci gaba har ƙarshen rayuwarta. Mai aikin da ta kira ta ce, don Allah ki fito da kayan ɗakin su a wanke ɗakin sannan a sanya turare. Wallahi ko ina na gidan nan ji nake yana warin jikinta. Kai Hajiya, ai wannan yarinya ƙazamiya ce wallahi, tun da ta zo gidan nan bata yi wanka ba fa. Sannan bata yi sallah ba ballantana ta samu rahamar alwala da take yi. Shi yasa ga ta nan ta yi baƙi ta fita hayyacinta. Inda za a sanya abu a kankare jikinta Allah sai kin ga da tana zuba. Sannan in ta matso ni kamar zan ya mai barke ji. Ni wannan kan nata bana tunanin ta taɓa sanya masa ruwa ma. Bana tunanin haka ne ma, saboda yarinyar ta iya ƙazanta ga rashin tarbiyya. Gaskiya kakarta ta cuce ta da sunan so. Allah dai ya kyauta, domin sun gasa mini aya a hannu. Ni sai yanzu nake jin daɗin abin da ya faru suka tafi. Saboda wallahi tun da ta zo gidan nan na rasa nutsuwa. Kullum cikin bare-bare nake kamar wata yarinya. Ai nan da take bana tunanin ɗan shekara 2 zai yi. Da gangan yarinyar nan ta lalata gas kuka, wai tana son ta ga ko wutar daga ƙasa yake fitowa. Banna ai tai kala-kala. Bayan ɗakin da suke duk ta lalata famfunan saboda wasa da ruwa. Ruwan da ba za ta yi wanka ba, kai yarinyar nan ƙarshe ce gurin ƙazanta. Hajiya ta yajiyar zuciya ta ce na huta, ai da na yi niyyar tallafa rayuwarta, amma dai Allah ya bani ladan niyyar. Dan tafiya su ji nake tamkar an sauke mini kaya. Gaskiya yau zaki bacci har da munshari. Je ki gyara ɗakin gobe sai a yi wa gidan nan kwalema. To Hajiya Allah ya kyauta ya shirya su. Amin, ta ce tare da ɗaukar wayarta ta yi ciki tana laliban lambar Daɗi. Bugu ɗaya Daɗi ya ɗauka cikin girmama ya ce hello. Hajiya barka da warhaka. Ta ce Abakar, dama waɗannan mutanen haka suke? Dariya ya jin da muryar da ta yi maganar sun fi haka musamman Jummalo. Me suka yi miki? Ai ita ma kanta ta ne ba sauƙi saboda duk abin da take ita ta ɗora ta kan turbar hakan. Da a ce ta bata tarbiyya mai kyau da bata zama haka ba. Maraici hauka ne da za ta zauna da lalata yarinya? Ai ni ban taɓa ganin mutane irinsu ba. Abin da ya faru dai ta kwashe ta gaya masa. Dariya ya ƙara ya ce yanzu sun tafi? Sun tafi Abubakar, gara su tafi wallahi. Kar su sanya mana hawan ruwa ba jini ba. Domin na tabbata da za a ji duba jini na ma ya hau. Allah ya shirya su. Ai zama da su babu wanda zai iya. Hajiya ni fa tunda ta iya kallon Aliyu ta yi masa rashin mutunci na tsinke da lamarin yarinyar nan. Yanzu ma baka ga rashin kunya da ta yi masa ba, kuma abin takaici ta ni ba ta gani sai sagi take wa Aliyu. Abin da ya faru kenan a lokacin da muka je ƙauyen su fa. Wallahi in kika ga yadda ta yi wa Aliyu sai kin yi mamaki. Da ce ban tsawatar masa ba na rantse ko dai bai kashe yarinyar nan ba sai ya ji mata rauni yadda ya fusata. Dole ya fusata ko ni na ga rashin kunyarta. Yanzu dai sun tafi kuma ba zan ƙara bibiyar rayuwarsu ba. Zumuncin ma na haƙura. Allah ya gani ne iyakar yi na. Haka ne Hajiya, Allah ya baki lada. Amin. Don Allah in zaka koma gida ka biyo min da likita ya duba ni. To shikenan Hajiya. Yau zaki bacci mai daɗi. Ai har da munshari. Jummalo ko hawan ruwa. Dariya ya sannan ya mata sallama ya kashe wayarsa. Mami da take a kujerar mai zaman banza tana sauraron su. Dariya sosai ta ganin ya kashe wayar, shi ma dariya yake yi. Dama na san ba za ta iya da su ba, don waɗannan mutanen fa sai Allah. Wallahi ko lamarin su kam babu wanda zai iya jurewa. Haka ne, ya ce suka ci gaba da hirarsu. Kaftin Aliyu awa 1:10 daidai ya sauka a Kaduna. Duk da yau yake son ya dawo amma cikin nutsuwa ya yi tuƙin har ya isa. Dama ya sanarwa Anta Amarya, don haka tunda ta tashi ta fara shirin tarbarsa. Hanifa da ta ga ta aika kasuwa an yi mata cefane har da santa nama da za ta sanya a cikin dambun, sai ta kalle ta lokacin da ta shigo ɗakin ta tana zaune tana gyara tsaki. Anta Amarya, na fara zargin kamar mutumin ki ne zai zo fa. Ta yi mata tambayar cikin tsananin murna. A'a, babanku ne ya ce ne masa dambu. Ta faɗa hakan don ba ta son su san zai zo, su zo suna masa kwarkwasa ya yi masa rashin mutunci. Gaskiya anti ban yadda ba, saboda wallahi in ya kaftin ne kawai zai zo kike irin wannan damben. Don Allah ki gaya min, wallahi ina son ya kaftin. Ta ƙarashe magana cikin hawaye tare da kama hannunta. Tausayi sosai yarinyar ta bata, domin da akwai abin da za ta iya yi don ya aure ta, da tuni ta yi hakan. Ta sani sosai take son shi ba wai don ɗiyar mijinta ba ne, amma duk cikin 'yan matan ta fi ƙaunarsa saboda ta sha yi mata kuka kan ta sanya Kaftin Aliyu ya so ta, amma ta kasa fahimtar Aliyu ba irin mazan da za a yi masa cushen mace ba ne, ko kuma ba shi shawarar ya aura.
Yana da ra'ayinsa, kuma duk kusancin da mutum yake da shi san baya ɗaukar shawararsa. Har yau da suke ganin kamar asiri ta masa yadda yake kula da ita, shaƙu da ita, amma ba ta da hurumin da za ta iya ba shawara ya ji. Abin da kaftin yake so shi yake yi, ko zaɓin da ya bata ma na matar da yake so, ai sai da ya jero mata abubuwan da yake so. Please ki cire Aliyu a ranki, yana da kalar zaɓin matar da yake so. Kina da kyau da ilimi, za ki samu miji na gari. Don Allah ki cire wa ranki son maso wani, Aliyu ba zai aure ki ba. Don Allah anti, karki min mugun baki, ba zan iya cire ƙaunarsa ba. Anti, ne kuka, na yi addu'a da sadaka, amma har yau ƙaunarsa ƙaruwa take a cikin zuciyata. Ta ƙarashe magana cikin muryar kuka. Sosai ta bata tausayi domin ta san tana son shi, da shi akwai abin da za ta yi, za ta taimaka mata don ya aure ta. Kuma shi kansa ya dace da mace. San bata da makusa, she is fine and looking dashing. Amma Kaftin Aliyu murɗaɗɗen mutum ne, kuma baya masa dole. Gani yadda take kuka sai ta kamo hannun da ta ce, ki bar kuka, shi ne zai zo. Zan yi ƙoƙarin yi masa magana, amma don Allah Hanifa, ki rage son shi, kar ki yi abin da zai ci ki. Wani irin ihun tsalle ta yi ta rungume ta, na gode anti, bari na je na shirya. Dan idanuna da kunnuwana cike suke da ɗokin jin muryarsa da ganinsa. Ba tare da jira ba na abin da za ta ce, ta ruga ta gudu don ta yi wanka. Anta Amarya girgiza kanta ta yi, cikin haushinta ta ci gaba da gyara tsakin. Kamar yadda Hanifa ta zargi zuwansa, haka sauran 'yan matan a tunaninsu Anta Amarya ta ɓoye musu, don haka Hanifa ta yi kwalliyar da za ta sace zuciyarsa. Tun ba yau ba su da iyayensu suke zargin tana son haɗa su aure saboda ita 'yar mijinta ce. A dalilin wannan tunanin ya ƙara mata tsana a cikin gidan, amma san bata damu ba tunda suna zaman lafiya da kishiyarta, sannan yayanta sai ne mata biyayya, domin biyayya da Hanifa take mata tamkar ita ta haife ta. Tana wanke tsakin ta ji sallamar sashi da ya Ismaila da yake ta tsokanar sa. Soja mazan fama, dariya yana shafa kansa, a tare suka shigo tsakar gidan, kusan duk mutanen gidan suna waje don shan iska. Jin sallamarsa gaba ɗaya gidan ya ruɗe da murnarsa. ‘Yan matan da suka ci kwalliya suka kyafe suna jiran zuwansa, zargin su ya tabbata. Wani irin tsanar Anta ya kama su. Mufida da uwarta yadda take jin son sa, in har ya zaɓi Hanifa, ko da malamai sai ta raba shi da ita. Domin in har Kaftin Aliyu bai aure ta ba, to babu wacce za ta aure shi a cikin ‘yan matan gidan. Don masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafin da muke karanto muku na ƙiyayyar jini, za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Mun gode, bisalam.